Cikin fushi dai malamin addinin musuluncin nan ya saki wani bidiyo akan 'yan Hausa fim, ya bayyana irin yadda suke lalata tarbiyya da kuma irin yadda suke zina kafin su saka mutane a fim, da kuma irin yadda suke sa matsatsin kaya da dai sauran wasu abubuwa. Duk dai a cikin furucin da muka zakulo kaɗan daga cikin wani furucin wani malami, wato Dr. Idris Bauchi, yayin da ya wasu kalamai akan 'yan fim da kuma tona wa 'yan fim ɗin asiri. Shi sa masu sauraro muke so don Allah da ku tsaya tsaf ku ji irin kalaman da malam ya yi akan 'yan Hausa fim. Amma kafin mu kai ga sakin muku wannan bidiyon, don wannan shine farkon ka mana ziyara wannan tasha, muna so da ku danna subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Ta yaya mutum zai zama mumini amma baya bin shari'a? Ta yaya, bi ma'ana, ta yaya mutum zai zama mai addini amma baya bin shari'a? Shine magana. Amsan kenan, ka bani amsa kai dan fim. Ta yaya mutum zai zama mai addini amma baya bin shari'ar musulunci? Tambaya ta farko kenan. Ku ba mu amsa ayin fim. Shin kuna bin shari'a? A fim da kuke kuna bin shari'a? Fim ɗin da kuke, ba wai dokokin ƙasa nake nufi ba, a shari'ar musulunci da ta ce ku yi kaza ku bar kaza. Don Allah 'yan fim kuna bin shari'a? To ga tambaya, idan kuna bin shari'a, da Allah yarinya da take fitowa, actress da take fitowa a fim, tana sa hijabi? Tana sa hijabi in ana shirin fim? Da ka fa amsa wannan tambaya wurin Allah. Kai da kake zagin, da ka amsa ta. In ma baka amsa mun ba, wallahi sai ka amsa gaban Allah. Shin yar fim tana sa hijabi in ana shirin fim? To me Allah ya ce akan hijabi? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Dokan ta shari'an daga kan manzo Allah ta fara. Aka ce ya kai wannan annabi, annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam, ka gaya wa matanka na aure, ka gaya ma 'ya'yanka na cikinka, ka gaya wa matan muminai su sa hijabi. To ka gaya wa matan muminai su sha hijabi. To wanda ba ta sa hijabi ba mumina bace, ba mumina bace. Wanda kuma ba mumina bace ba mai addini bace. Kai dan fim kaji, dan fim kaji, a da saura, da saura. Ai sun kunto, sun kunto. Ka san ni in na yi magana rufin ka asiri kai shiru kawai abunka. Dan ba ina faɗa bisa son zuciya ba ne. In na faɗi ɗaya na ɓoye 20, wallahi na ɓoye 20 a jihu. In kuma ka matsa mun zan fito da su. Wannan shine ka'idan da nake bi, bana saurin yin magana kan abu. A'a, in na tashi yin magana ma zan ba da ita ne a dunkule. In ka tona sai mu tona, in ka buɗa sai mu buɗa, in ka tsuke sai mu tsuke. Kun gane ko gane ba ne? To abu na gaba, shin yan fim, yarinyar da take fim ko matan da take fim, idan za ta yi tafiya inda suke fim ko wani gari ko wata jiha, tana tafiya da muharraminta? Tana tafiya da muharraminta? Kun san muharrami dai shine ubanta ko ɗanta ko ƙaninta ko yayanta ko baffanta ko mijinta. Da Allah 'yan fim ku ji tsoron Allah ku ba mu amsa. In fa baka bayar ana ba, za ka bayar a gaban Allah ko da duka, ko da duka wallahi na mala'iku sai ka bayar. Kai dan fim, ko da duka wallahi sai ka ba da amsa. Yar fim in za su yi tafiye-tafiyensu na shirinsu na fim, kamar za su je Yankari Game Reserve nan, ko za su je wajen shaƙatawa, ko za su tafi wani hotel, ko za su je Niger, ko za su je wata ƙasa. 'Yan fim suna rawa, suna girgiza jikinsu, kyamara ta ɗauka a yaɗa ma duniya. Wannan rawan da take girgiza jikinsa saba ma shari'a ne ko bin shari'a ne? A 'yan fim ku ba da amsa ko 'yan fim.
Saba ma shari'a ne ko bin shari'a ne? Wannan rawan da kike yi da kayan jikinki a ɗame, barna kike yaɗawa ko gyara kike yaɗawa cikin al'umma? Ki ba mu amsa. Wai tarbiyya kike yaɗawa ko rashin tarbiyya? Gyara kike yaɗawa ko barna? Ke yar fim da kika ɗame jikinki, tudun mamanki a fili, duwawunki a tudun duwawunki a fili, shin wannan barna kike yaɗawa ko gyara? In baki ban amsa ba, wallahi dole ki sai kin bada Allah amsa. Ranan da manzo Allah ya ce ma min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainahu tarjuman. Allah ce babu wani ɗaya cikin ku mutane face ya tsaya gaban Allah, Allah yana masa tambayoyi ba tafinta. Zaka fahimci maganan Allah kuma dole ka bada amsa. Yanzu nan in bature yazo yana magana, an baka jin turanci ba sai ana mai jin turanci ya fassara ba. Idan yanzu ana magana da inyamuri bai jin Hausa, ba kana buƙatar inyamuri bai jin Hausa ya fassara maka ba? To ran lahira babu, kowa zai fahimci maganan Allah. Ke yar fim zaki magana direct da Allah. In baki ban amsa anan ba za ki biye ma Allah. Kai dan fim in baka ban amsa anan ba za ka biye ma Allah kai tsaye. Laisa bainaka wa bainahu tarjuma, babu interpreter, ba mai fassara, ba mai fassara. Nace ba yar fim ba ta keɓanta da wani namiji wadda ba mijinta ba, ba ta keɓanta da shi, ko a ofis, ko a hotel, ko a ɗaki, ko a mota. Shin mai manzo Allah ce game da mace ta keɓanta da wani? Manzo Allah ce la yakhluwanna rajulun ma amra'atin illa wa ma'aha zai maharam. Manzo Allah ce bai halatta ba, sai dai amfani da nunun taukidi, la yakhluwanna, kada ɗayan ku ya keɓanta da wata mace wadda ba tasa ba face akwai muharraminta a gurin, ko ɗanta, ko babanta, ko ƙaninta, ko babbanta. To matar da take banta da wani ba nata ba, ba muharraminta ba, mijinta ba, ta bi shari'a? To ya dace ta zama mai addini? Ta keta shari'a. Nawa ba mun ce kin yi wani abu bane ba fa, a ki keɓanta da shi kawai ku yi zance, ko a ofis, ko a ɗaki, ko a mota, daga keke shi. Akwai hadisin ma da manzo Allah ya ce idan mutum suka keɓanta da mace to na ukunsu shedan ne. To ya kenan ku 'yan fim? Ku 'yan fim ku ba mu amsa. Kuna ji? Allah laifin malamai ne. Malamai sun ƙi fito su fito su gaya mutane gaskiya.
Magana yake akan cewa 'yan fim menene addinin su, kuma kazalika da wa suke koyi. Ba wai cewa 'yan fim ba musulmai bane, a'a. Shi yasa masu sauraro muke so dan Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayin, musamman ma akan kalaman da malam yi akan 'yan Hausa fim. Shin kuna ganin farcin da malam yi akan 'yan fim, kuna ganin cewa tabbas haka 'yan fim ɗin suke, ko kuma a'a malam ya yi wa 'yan fim ɗin ne rashin fahimta? Wannan dai su ne kaɗan daga cikin furcin da malam ya yi akan 'yan fim. Mun ɗan zaƙulo mu kaɗan daga ciki ne, domin malam sai da ya ɗiba kimanin tsawon awa 1 da kusan mintuna 10 da sakwanni yana magana duk akan 'yan fim da kuma irin yadda 'yan fim ɗin suke lalata tarbiyya